Romon Dimokuraɗiyya. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Romon Dimokuraɗiyya da zai rinka zo muku a wannan tasha, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri za mu rinka gabatar muku irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta aiwatar da zimmar samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Kebbi. Ko shakka babu, babban dalilin da yasa 'yan ƙasa ke yin dandazo kuma su nace su yi tsaye a lokacin da za a gudanar da kowane irin zaɓe, musamman ma na gwamna ko kuma na shugaban ƙasa, ba dan komi ba sai dan yin ittifaki da yin amanna da duk wanda suka zaɓa zai inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban, wato samar musu ababen more rayuwa wanda a taƙaice su suke ce ma romon dimokuraɗiyya. Da zarar kowane gwamna ya anshi ragamar jagorancin jiha ko kuma shugaban ƙasa, yana shaidawa waɗannan al'umma cewa dukkanin alƙawullan da ya a lokacin yakuwan neman zaɓe, da yardar mai duka zai tabbatar da ganin cewa ya bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ya samar ma al'ummarsa romon dimokuraɗiyya. To a cikin wannan shiri na romon dimokuraɗiyya za mu riƙa bi lungu da saƙo, ma'aikata bayan ma'aikata, sashe bayan sashe, domin sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen kyautatawa da kuma sauke nauyin da yake kansa na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsa. Da wannan muke fatar masu kallon mu haɗi da sauraronmu za su biyo mu sannu akan hankali domin gani da kuma jin yadda wannan shiri na romon dimokuraɗiyya zai kasance. Shirin romon dimokuraɗiyya na wannan lokaci, masu kallonmu haɗi da sauraronmu, ya yi tattaki ne zuwa ma'aikatar kula da sufuri ta jihar Kebbi domin kalato muku irin namijin ƙoƙarin da Comrade Nasiru Idris ya yi, wato gwamnan jihar Kebbi kenan, wajen inganta sha'anin sufuri. Hukuma ko kuma ma'aikatar da sam babu ta, amma cikin iyawa Allah ya ba shi dama kuma ya kafa wannan ma'aikatar haɗi da ya mata kwamishina kacokam wanda ke kula da al'amuranta. Idan dai masu kallon mu haɗi da sauraron ba su manta ba, gwamnan jihar Kebbi ya samar da motoci kimanin 50 ba don komi ba sai dai inganta sha'anin sufuri a dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ake da su a jihar Kebbi, kazalika da makwabciyar jiha, wato jihar Sau. Baya ga tituna waɗanda ya shimfiɗa, waɗanda su ne za su ƙara ƙarfafa sha'anin zirga-zirga. Duk dai domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma kamin ɗaukar wannan matakin na samar da waɗannan motocin, sai da gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi namijin ƙoƙari wajen kyautatawa da kuma zamanar da babbar tasha ta jihar Kebbi. To, masu kallonmu haɗi da sauraronmu, kada dai na cika ku da surutu. Domin shirin Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci, kamar da na ambata muku, ya gana ne da kwamishinan wannan ma'aikatar ta sufuri, wato Honorable Bala Muhammad Gagga, wanda ya mana bayani dalla-dalla dangane da haɓɓasar da gwamna ya yi a wannan ma'aikatar da ma ɓangarori daban-daban waɗanda suka jibanci ayyukan wannan ma'aikatar, kama daga abin da ya shafi sufuri na jiragen ruwa da ma abin da ya shafi na tashi da kuma saukar jirgin sama, wato ingantawa da kuma ƙara samar da ababen da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke garin Ambursa yake buƙata. To masu kallo haɗi da sauraren mu, dama dai Hausawa na cewa waƙa da bakin mai ita ta fi daɗi. Bari na haɗa ku da Honorable Bala Muhammad Gagga.
Girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi alkawali lokacin yaƙin neman zaɓe da cewa in Allah ya kai shi ya samu nasara Kuma insha Allahu lokacin ana yin kwamishinoni ba a taɓa yin kwamishina na transport ba. Cikin alƙawarin shi ya ce in Allah ya yarda, Allah ya ba shi nasara, ya zo ya hau wannan karagar mulki, to insha Allahu zai yi commissioner of transport. To a halin da ake ciki kuma ga an yi, kuma yanzu haka kana cikin ofis na commissioner na transport. Alƙawalla da yawa da ya ɗauka, na farko akan harkar zirga-zirga, ya ce zai so motoci wanda yake kuma za a bashe su a kama zirga-zirga, wanda yake za a kafa board mai zaman kanta, Kebbi State Transport Authority. Da kuma an kai house, 'yan majalisa sun tantance, sannan kuma an ba da dama wannan board ɗin tana nan ta fara aiki. Sannan shi ko mai girma gwamnan jihar Kebbi ya so waɗannan motoci kamar wanda ya yi ma 'yan jihar Kebbi alkawali da cewa za a ci gaba da wannan zirga-zirga. A halin da ake ciki, waɗannan motoci sun zo kuma guda 50 mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sau, ko masu ɗaukan mutum 18 takwas a kowace mota. Saboda haka an fara aiki kuma suna nan suna aiki. Saboda haka 'yan jihar Kebbi, cikin alƙawarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ta wannan gehen transport ga nan ya cika. Wanda yake motocin nan kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce a'a, wa'annan motoci yana son 'yan jihar Kebbi kawai su fara cin amfanin wa'annan motoci kafin wasu sassa na cikin ƙasa Najeriya da kuma maƙwabtanmu su ci wannan albarkacin. Ya ce amma sai in 'yan jihar Kebbi sun an fara musu wannan cin gajiyan, sun fara cin wannan gajiyan, sannan a kai wannan wurin. Ina mai tabbatar maka local government 21 ba mu dama, kuma kowace mota mun kai, kuma sannan suna nan suna zirga-zirga. Sannan kuma duk inda ake ɗaukan kuɗi inda ya kai 5,000, to za ka ga da cewa 2,500 muke ɗauka. Inda ya kai 15,000, za ka ga da cewa 9,000 muke ɗauka. Inda ake ɗaukan 12,000, za ka ga da cewa 7,000 muke ɗauka. Akwai inda ake ɗauka 3,000, za ka ga da cewa 1,500 muke ɗauka. Akwai kuma inda ake ɗauka 6,000, za ka ga da cewa 3,000 muke ɗauka. Bisa ga wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, kuma 'yan jihar Kebbi na nan na jin daɗi ƙwarai da gaske. Domin ni ina wannan wuri da duk na tashi ofis ina zuwa in tsaya, ina kula kuma ina diba in ga da cewa wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da motocin nan sabbi dals, kuma kowace lafiya lau, ba ta da matsalar komi. To saboda haka ina ƙara jan kunnen direbobi, shi yasa a kowane lokaci in aka tashi wurin aiki ina zagayawa domin in gani inda ni ga ba daidai ba in tsawata, inda kuma ni ga ana yin ganganci kuma in yi magana a kai. Sannan kuma ba nan ɗaya muka tsaya ba, duk wani ɗan jihar Kebbi wayannan motoci kamar ya ɗauke su nashi ne na jinin shi. Saboda haka duk wani abin da ya ga ana yi da wayannan motoci, ko ganganci, ko kuma ana yin tuƙin da ba daidai ba, ko kuma ana yi musu overloading, to mun ba shi dama ya dakatar da mota nan a kira mu. Saboda haka wannan direba za mu ɗauki mataki a kan shi, wannan kenan. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, 'yan jihar Kebbi illa babu abin da za su yi ce mai illa su ƙare mai godiya bisa ga wannan ƙuduri da ya ɗauko, kuma yana nan yana aiwatarwa. Sannan wannan ma'aikata nawa akwai abubuwa da yawa da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi. Saboda haka in ka dibi ai motoci ba su yi babu tasha. Saboda haka wannan tashan da kake gani aka zo ya inganta ta, aka yi mata sabbin gine-gine ciki, wanda yake ko ruwa ake kana laɓewa, sannan ko kwana ya kama ka akwai wurin da za ka kwanta ka tashi firi kai fasinja ba tare da wani matsala ba. Saboda haka aka inganta ta, aka maishe ta na zamani, wanda yake duk inda ka fito a faɗin Najeriya gaba ɗaya, wannan tasha namu in bata zama na ɗaya ba tana zama na biyu. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kebbi babu abin da za mu ce mai sai dai mu ce mishi Allah ya saka mishi da alheri bisa ga wannan ƙoƙari da yake yi. Sannan in ka dibi tituna na cikin local government 21 da ke gare mu yanzu haka, da muna jin tsoron ma mu tura mota zuwa Zuru, to yanzu ba mu fargaba, inda ya rage bai wuce kilomita 3 ko 4 ko 5 ba a haɗe da kwalta wanda yake komi lahiya lau. Inda ma ya rage ɗin nan mota tana wuce domin an yi giredin ɗin shi, an sa mai kurji, an sa mai sun face apply ma sun Saboda haka mota na wucewa wurin nan ba tare da wani matsala ba. Saboda haka duk cikin aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Saboda in ka dibi yankunan mu da muka hito, Yauri Local Government, cikin gari da wajenta, babu inda ba a sa sabon Dunlop box, sannan kuma aka biyo da security light wanda yake motoci za su wuce lafiya lau. Sannan inda kuma ake ganin akwai matsala sosai shine Wara. To, ina mai tabbatar maka yanzu haka da muke magana da kai, ana nan ana ƙoƙari kuma ana nan ana gyaran wayannan hanya ta Wara. Domin zan ce maka cikin jihar Kebbi yanzu ga kakakaf babu inda adda wata 'yan matsala take ta hanya da ta wuce Wara. To ita ma insha Allah ana nan ana ƙoƙari kuma ana nan ana yi. Don saboda duk abin da ake yi, to insha Allah za a ga ƙarshen shi. Haraka a ce ba a fara ba, in aka fara to in Allah ya yarda za a ga da za a cimma ƙarshe.
To shirin Romon Dimokuraɗiyya ya zanta da wasu domin jin ya suka ji abin da ya shafi kyautata da kuma sake farfadowa da wannan ma'aikata ta sufuri a jihar Kebbi da ma fatar da suke da ita.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun yi marhabin da haka ɗin, kuma muna ƙarfafa mai girma gwamna dangance da wannan al'amarin da idan an yi gwamnoni da yawa muna son a yi mana wannan aikin ba a yi mana ba. Amma ga babu ɗamha babu zato, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo ya gyara mana wannan tashar. Bai shawara da mu ba, ganin ɗaya mun kai an ba mu date, an ce mu tashi za a fara aiki. Ko muna marhabin da haka ɗin. Kuma bayan haka sai ga ya kawo motoci masu inganci masu tsada waɗanda muke gani a wasu kamfuna da wasu wurare da wasu jihohi, ga su kuma Allah ya kaddara an kawo mana su a nan jihar Kebbi. Kuma muna alfahari da haka ɗin gaskiya.
Eh, za ni Koko. To da na zo na gan motan, I was impressed. Yes, na gan na ce, gwamna yana abu mai kyau. Na ga motoci sai ya ban sha'awa da ce je baki hanya in shiga mota. So na gan abun with the security, everything, you enter motor for park, you feel you are safe. Yes, it's a good initiative.
To muna godiya kuma Allah ya kawo da haɗari. Bari mu nishaɗantar da ku da wannan kamin mu naɗe tabarmar gabatar da shirinmu na wannan lokaci.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru
Jama'ar mu mu zo gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da Waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Allah ga Nasiru
Wanda duk yau haka mu ba mu yi mai uzuri.
Allah kare mana shi.
Kowa ya ɗago hannu roƙo za mu mu yi.
Allah ga Nasiru
Allah ka cire mana gwamnan mu cikin yanayi.
Allah kare mana shi.
Ayyukan da ya ɗauko Allah tanye shi ya yi.
To masu kallon mu haɗi da sauraron mu, saboda lokaci, a nan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci. Ku tarbe mu a wani jiko, za ku ji mu da wani ɓangare inda ita ma gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta yi abin a zo a gani domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Wato a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, aikin gona da ma sauran sassa daban-daban, da yardar Allah cikin wannan shiri za ku ji su da kuma irin harɓasar da ya yi. Fatar mu dai Haƙa ta cimma ruwa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi domin samun nasarar haɗa wannan shiri na Romon Demokuraɗiyya na wannan lokaci, wato 'yan uwa abokan aiki kenan, sai kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma nauyin gabatar da wannan shiri na Romon Demokuraɗiyya a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris, wato sashin da ke kula da hulɗa da harkokin siyasa na ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kebbi ƙarƙashin shugabancin Comrade Murtala Usman. Muhammad Yazid Umar da na yi hidima tare da gabatar da wannan shiri ke cewa na barku lafiya.